To, ina kwananmu, ina an yini lafiya, ya yammaci daga ko ina kake kallo na a faɗin duniya. Maraba da zuwa Kwanan Hannatu. Godiya nake ina ƙari yadda ake baza bidiyo da ke zuwa daga wannan kwana domin mu tabbatar da ci gaban ƙasa, musamman ƙasanmu Najeriya da arewacin Najeriya da ƙasar Hausa. Kuma ni Bahaushiya ce, ni Kirista ce, kuma ina alfahari da haka. Yau ma musamman wannan bidiyo, kafin mu ci gaba da koyarwarmu kan zaman aure, wannan bidiyo na ba shi laƙabi "Dalilin da ya sa zan kasance Kirista muddin raina." Dalilin da ya sa zan kasance Kirista muddin raina, sakamakon wancan bidiyo da na yi, wani ɗan uwa mai tausaya mani ya yi min text da na gaida 'yan uwa masallata game da bikin ƙaramar sallah da aka gama yi yanzu. Kan nan muka yi magana kan batun zaman aure da iyali, sai shi Tahir Intihar sai ya wo mani message kamar haka, ya wo mani message da Hausa ya yi shi, yana cewa, "Ke yanzu mama, gashi tsufa ya kama ki, amma ba za ki bar wannan Kiristancin ba, saboda shekaru sun yi nisa. Mama na, please, I beg you, don Allah ki zama musulma mana." Roƙona yake yi, don Allah in zama musulma mana. So Tahir Intihar, na gode, na gode da kulawa, na gode da juyayi game da ni. Amma juyayi, kamar yadda Yesu Almasihu ne ya ce lokacin da zai tafi za a gicciye shi, matan Isra'ila suna kuka suna juyayi, ya ce, "Ku daina min kuka, amma ku yi wa kanku kuka." Tahir, zancen kenan. Me yasa na ce dalilin da yasa zan kasance Kirista muddin raina? Ka san al'amarin nan, Kiristanci ma duk da cewa muna ta kiran shi addini addini, ainihin ƙashin gaskiya shine Kiristanci ma ba addini ba ne. Kiristanci ya wuce addini, domin ma'ana addini shine mutane na iya ƙoƙarinsu su bi hanyar da za su bi su kai ga Allah, su kai ga Allah, su kai ga mahaliccinsu. A ce in kai haka, kai haka, kai haka, a ƙarshe bayan ka bar wannan duniya za ka yi dace. Shi yasa kake jin mutanenmu na cewa, "Allah sa mu dace, Allah rufe asiri, Allah sa mu dace." Ga abin da za ka yi ka kai ga mahaliccinka. Christianity kuwa, a'a, mahaliccin ne da kansa ya zo, domin bai ma san, mu ba mu ma san inda yake ba. Kana neman mutum, kana neman inda za ka je ka same shi, baka san inda yake ba, ba ka da ma wanda zai maka kwatance, wanda ma ke ƙoƙarin ya maka kwatance inda yake, shi ma bai taɓa zuwa ya gan shi ba, bai ma san inda yake ba, shi ma bai taɓa zuwa wurin shi ba. Tun daga a cikin littafin Kirista, littafi mai tsarki, mutum na farko Adamu da ya yi laifi, shi da matarsa Hawwa'u, da Allah ya daina kawo masa ziyara, dama shi ke zuwa wurinsu. Daga nan ba su ma san inda yake ba, ba yadda za su yi su kai gare shi. Saboda haka ɗan adam bai san yadda zai kai ga Ubangijinsa ba. Shi yasa Ubangiji da ya san inda muke, shi ne ya zo da kansa ta wurin Yesu Almasihu. Ta wurin Yesu Almasihu. A littafin Matthew, ina ƙarfafa ka, Tahir Intihar, ka nemi littafi mai tsarki, Bible na Kiristoci. Tun da kai Bahaushe ne, ka nemi na Hausa ka karanta. Kana ma iya download daga, kana da data, ka nemi na Hausa ka karanta. Ka karanta littafin nan shafi-shafi, bai da bai, daga farkon shafi har ƙarshe. Za ka gane dalilin da ya sa nike Kirista, kuma dalilin da ya sa zan kasance Kirista muddin raina. Yesu ya ce a littafin Matiyu Sura 11 aya 28 zuwa 30, ya ce, "Ku zo gare ni ku dukanku masu nauyin kaya, ni kau zan ba ku huta, zan hutashe ku. Ku koya daga gare ni domin ni mai tawali'u ne, kayana masu sauƙi ne. Ku shiga bautata, domin bautata sassauƙa ce, kayana kuma marasa nauyi ne." Duk wanda ya ce ka shiga bautar shi, kaga ya nuna shi Ubangiji ne.
Domin ba wani annabi da zai ce a bauta mashi. Annabawa ba abin bauta ba ne. Amma Yesu Almasihu ya wuce misalin annabi, shi Allah ne da kansa. Shi kalmar Allah ne da kansa, shi Allah ne da kansa. Kuma zancen shi ne, na san dalilin da ya sa kake cewa haka, domin zancen batun Yesu Almasihu a littafinku na Alkur'ani mai girma da kuma littafin mu Kiristoci na littafi mai tsarki sun bambanta, labaran sun bambanta. So saboda akwai bambance-bambance, gashi fa za a ce kamar annabi Sulaimanu ko Sarki Dauda, gashi za ka ji fa an faɗa, amma an ka karanta labaran sun sha bamban. Shi ya sa ku masallata kuke cewa Kirista sun canza Bible, Kirista sun canza Bible, Kirista sun canza Bible. Zancen kenan, saboda yana muku kun rasa yadda za ku fahimci me ya kawo bambancin. Misali, labarin haihuwar Yesu Almasihu, haihuwar budurwa. Eh, Kur'ani ma ya ce haihuwar budurwa ne, amma labarin ya sha bamban, ko sunayensu sun sha bamban. Shi yasa kuka ga mu Kiristoci, Annabi Isa nan na Alkur'ani ba mu yarda da shi ba, ba mu karɓe shi ba, ba mu yarda da shi ba, domin ya sha daban da wannan Yesu Almasihu da muke magana a littafi mai tsarki. Annabi Isa na Kur'ani annabi ne kawai, shi ba ɗan Allah ba ne. Mun amince, mun yarda da wannan. Amma Yesu Almasihu na cikin littafi mai tsarki, shi ɗan Allah ne, shi Allah ne. Sannan domin haihuwarsu ta sha bamban, labarin ma ya sha bamban, ko mahaifiyarsu ma ta sha bamban. Waccan mahaifiyar Annabi Isa ta Kur'ani, ‘yar uwar Haruna ce, Haruna ɗan uwan Musa, ɗiyar Imran. Mu kuwa wannan Maryamu ‘yar uwar Musa, ‘yar uwar Haruna, ɗiyar Imran. Tun a tsohon alkawari aka yi zamaninsu, tun zamanin Fir'auna aka yi zamaninsu. Lokacin ya sha bamban. Lokacin ya sha bamban, shekarun sun fi 2000 tsakani. Sannan wannan Maryamu ‘yar uwar Alisabatu, wadda aka yi Yusufu ya yi tashenta, wadda budurwa ce, mala'ika Jibra'ila ya zo ya same ta, ya gaya mata wannan batun haihuwa, ita kuma daban ce. So kaga labarin nan ya sha bamban gama ko iya uwar haihuwar wancan Annabi Isa da kuma wannan Yesu Almasihu na littafi mai tsarki. Sannan bisa ga yadda labarin yake a littafin ku, ran da aka yi cikin wannan Annabi Isa da kuke zance, ran nan aka haifai, ran nan ya fara magana, kuma an haife shi a gindin itacen dabino. So kaga mu kuma wannan Yesu Almasihu da muke magana, ɗan Allah, Allah kansa da ya shigo cikin duniya, domin shigowarsa ma mala'ika Jibra'ilu da ya annabcin shigowarsa ya ce idan za a haifi wannan, za a kira shi Emmanuel. Ma'ana Emmanuel Allah tare da ku, wato Allah da kansa ya sauko ya zauna tare da jama'arsa, amma bisa ga hikimarsa ya zaɓa ya biyo ta mahaifar budurwa. Zancen kenan. So sun sha bamban. Wancan Annabi Isa shi annabi ne, shi ba ɗan Allah ba ne na Kur'ani, amma wannan Yesu Almasihu da muke zance shi ɗan Allah ne, shi kuma annabi ne, shi kuma iya annabi ne, amma kuma ɗan Allah ne, Allah ne kansa ya sauko. Kamar yadda na ce, addinai na neman hanyar da za su koma ga Allah, amma Christianity Allah ne ya zo da kansa ya jawo mutanensa su komo gare shi, ya nuna musu hanyar da za su bi su komo gare shi. Shi yasa Yesu da ya zo ya ce, ni ne hanya, ni ne rai, ni ne gaskiya, ba mai zuwa wurin Allah sai ta wurina. An haife shi a matsayin mutum, ya ɗauki jiki na mutuntaka domin ya nuna mana yadda za a bauta wa Allah, ya nuna mana yadda za a yi rayuwa ta tsarki. A littafin Yahaya Sura 8 aya 30 zuwa 32, ya yi wa masu binsa magana, ya ce za ku san gaskiya, za ku san gaskiya, gaskiya kuma za ta ‘yanta ku.
So gaskiyan nan da muke zance ita ce, shi ne gaskiya. Mutanen Yahudawa ma sun yi mamaki, suka ce, da ya ce musu, da suka ce su Ibrahim ne ubansu, ya ce ku na ubanku Iblis ne, domin irin halayyar Iblis shi kuke yi. So ku na ubanku Iblis ne, shi maƙaryaci ne, shi mai kisan kai ne tun asali. Yahudawa suka ce, ya za ka ce mu mahaifinmu Ibrahim ne? Ya ce da kun san da ku 'ya'yan Ibrahim ne, da ba ku niyyar kashe ni ba. Ibrahim ya yi farin cikin ya ga zamanina, kuma ya gani ya yi murna. Suka ce, kai yaushe ma aka haife ka? Baka ma kai shekara ma 50 ba ma kana cewa wai wani kaga Ibrahim? Wai wani kaga Ibrahim? Ina so in karanto wurin ne, in karanta mana littafin Yahaya ɗin nan Sura 8 aya 56. Zan yi karatu daga aya 56. Yahaya Sura 8 aya 56 zuwa da 8. A Hausance ya ce, Ubanku Ibrahim ya yi farin ciki matuƙa ya sami ganin zamani na, ya kuwa gan shi ya yi murna. Sai Yahudawa suka ce masa, har yanzu ma baka kai shekara 50 ba, wai kuwa har ka ga Ibrahim? Sai Yesu ya ce musu, lalle hakika ina gaya muku, tun ba a haifi Ibrahim ba nike. Yana faɗin wannan magana, tun ba a haifi Ibrahim ba nike, don haka suka ɗebo duwatsu su jajjefe shi. Yahudawa ma abin ya ɗaure musu kai. Yesu ya ce musu, tun ba a haifi Ibrahim ba nake, wato yana nan tun fil azal kenan. Domin in ka karanta littafin Yahaya ɗin nan daga Sura 1 aya 1 ce, tun fil azal akwai kalma, kalman nan kuwa tare da Allah yake, kalman nan kuwa Allah ne. Shi ne tun fil azal yake tare da Allah, dukan abubuwa sun kasance ta gare shi, ta gare shi ne, ba kuma abin da ya kasance na abubuwan da suka kasance sai game da shi. Shi ne tushen rai, wannan rai kuwa shi ne hasken mutane. Haske na haskakawa cikin duhu, duhun kuwa bai rinjaye shi ba. Yesu Almasihu kenan muke magana. Aya 10 ya ce, da yana duniya, duniyar ta wurinsa ta kasance, duk da haka duniya ba ta san shi ba. Ya zo ga abin mulkinsa ne, jama'a tasa kuwa ba ta karɓe shi ba. 12 ya ce, ina karanta littafin Yahaya Sura 1 aya 12 ya ce, amma duk iyakar waɗanda suka karɓe shi, wato masu gaskatawa da sunansa, ya ba su ikon zama ‘ya'yan Allah. Ba wai Yesu kawai shi kaɗai ne ɗan Allah ba, iya wa'anda suka karɓe shi ya ba su ikon zama ‘ya'yan Allah. Da kai da ni da ke, duk wanda ya karɓi Yesu Almasihu, kamar ni da na riga na karɓe shi, ya bani iko na zama ɗiyar Allah. Wane matsayi za ka ban wanda ya wuce wannan? Duk wani addini, duk wata hanya da za ka bi, duka sauran masu addinan nan da masu biye-biyen addinan nan, su bayi ne na Allah. Akwai bambanci tsakanin bawa da ɗa. Ko da yake mu ma Kiristoci muna kiran kanmu ‘ya'yan Allah kuma bayi ne ga Allah, wato kamar a ce kai mahaifi, ‘ya'yanka su zo su yi maka aiki a gonarka. Eh, suna maka bauta cikin gonarka, suna maka bauta, suna maka aikin bauta, amma kuma ‘ya'ya ne. Wannan gona tasu ce, ta gado ce. Bawanka kuwa duk iya bautar da zai yi maka a gona, gonai ba tashi bace, ba ta gadon shi bace. Haka muke mu Kiristoci, bayin Allah ne, amma kuma ‘ya'yan Allah ne masu bauta masa saboda tsananin ƙauna da ya nuna mana, kuma muna nuna masa wannan ƙauna da ya ƙaunace mu har ya zo ya ba da kansa domin mu. Shi ya sa Tahir Intihar, shi ya sa Hannatu nake Kirista Bahaushiya, kuma zan ci gaba da zama Kirista muddin raina. Kuma ina addu'a, kuma ina roƙo, kuma zan ci gaba da addu'a da roƙo kamar yadda sauran masu bi kamar ni suke addu'a da roƙo. Iya wa'anda ba su fahimci Yesu Almasihu ba. Wannan da muke magana na cikin Littafi Mai Tsarki fa, ba Annabi Isa ba. Domin a cikin Littafi Mai Tsarki ba wannan sunan Annabi Isa. Shi muke magana. Shi Allah ne, shi ɗan ɗan Allah ne.
Yahaya mai baptisma ya ce, "Duba ɗan rago na Allah mai ɗauke zunuban mutane." Kafin Yesu ya zo, Yahudawa masu bin Allah a wancan zamani, Allah sai ya ba su doka na yankan raguna, na zubar da jini na dabbobi domin gafarar zunubi. Yankan raguna, yankan 'yan shila, yankan mariƙai, a zubar da jininsu domin kafara, domin neman gafarar zunubi shekara da shekaru. In ka yi kowace shekara kai wannan yanka, ka zubar da jinin dabban nan, ragon nan ko maraƙin nan, an rufe zunubanka na shekara ɗaya, baɗi kuma sai ka yi. Dalilin da ya sa kenan Yesu Almasihu da ya zo, Yahaya mai baptisma, wanda kuke kira Annabi Yahaya mai baptisma, ya zo ya ce, ya nuna, ya ce Ubangiji ya nuna masa da Yesu ya zo ya mashi baptisma, ya nuna wa jama'a ce ga ɗan rago na Allah mai ɗauke zunuban mutane. Wato mutane na ta ba Allah raguna, raguna shekara da shekaru suna zubar da jinin raguna. Yanzu kuma Allah ya zo yana cewa ni ga nawa ragon, jinin shi so ɗaya za a zubar ya ishi gafarar zunubi. Da mutanen da suka zauna tun lokacin Adamu, da mutanen da suka zauna a zamanin Almasihu, da mutanen da ke zama bayansa, da wannan zamanin namu, da wa'anda za su zo su zama iya lokacin da duniyan nan za ta ƙare, duk mutanen da za su zo su zauna wannan duniya. Wannan jini na ɗan ragon nan na Allah, ɗan rago ɗaya tak Allah ya ba da domin hadaya, jininsa ya ishi wanke zunubi, ba kawai lulluɓe shi ba, wanke zunubi sarai-sarai, ya ishi ya ba ɗan adam ‘yanci ya shiga mulkin Allah, ya shigo ni'imar Yesu Almasihu. Kuma bayan wannan duniya yana da bege ya kasance inda Yesu Almasihu yake hannun dama ga Allah. Ina roƙo da addu'a Tahir Intihar da duka-duka irinku, Ubangiji ya buɗa muku idanu, ya taimake ku, kuma ku zama kamar Hannatu, ku zama ‘ya'yan Allah, ku zama ‘ya'yan Allah. Ku karɓi wannan ceto na Yesu Almasihu kyauta, ba kuɗi yake badawa ba, ba wata dukiya yake badawa ba, ana yana ba da ceto da salama. Ina da salama, ina da kwanciyar rai, ina da zumunta da Allah mai rai. Na gode. Jama'a, a ci gaba da saurare, a ci gaba da liking, a ci gaba da sharing wannan bidiyo duk inda ka gan shi. Mu huta lafiya. Sai kuma na zo gefen ku, ni ce kuma ‘yar uwarku, ƙanwarku, yarku, mamarku, kakarku, Hannatu. Thank you.